Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Jamilu Baushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai, ga mu a cikin wannan gari na Kano, kuma a wannan unguwa ta Bacirawa, inda muka kawo ziyara a wurin wannan ɗaurin aure da aka yi. Ga mu tare da jagororin wannan hidima, insha Allah za ku ji daga bakunan su. Mune maka barka da wannan lokaci.
To, muna sannu da zuwa.
Yawwa, za mu so mu ji sunanka kafin mu tafi kai tsaye a cikin shirin.
To, sunana Nura Bala.
Na'am.
Ma mazaunin unguwar Bacira ne ni.
Na'am.
Bacirawa Ruri.
In aka ce Nura Bala a Bacirawa, kowa zai gane, ko akwai wata inkiya da in aka yi ɗan Bacirawa ko baya ƙasar nan zai iya ganewa?
To, ai sunayen ne ba su da adadi.
A haɗi wanda ya zama popular.
Eh, to a ce Nuran Gwammaja.
Nuran Gwammaja.
Eh.
To ma Nuran Gwammaja, gashi mun zo wurin wannan hidima ta ɗaurin aure, ba mu sani ba ya kake da wannan amarya da aka ɗaura ma aure?
Eh, amarya 'yata ce, ni na haife ta. 'Yata ce ta ciki.
To alhamdulillah. To da farko wannan channel ɗin namu yana maka fatan alkhairi yadda ka saka wannan amana, Ubangiji Allah ya ba ikon ya ba shi ma wanda aka ba ikon riƙe amana kamar da ka riƙe.
Amin da
Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba, Allah ya kawo yalwar arziki, Allah ya sa duk 'ya'yan da za ta haifa ta haifi nagari, albarkan manzon Allah.
Amin. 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 Sallallahu alaihi
Kai tsaye Alhaji Abdulhadi Tamadu ya ɗauki nauyin wannan shiri, ko in ce ya turo a yi wannan shiri.
To.
Da farko wace irin godiya za ka miƙa ma Alhaji Abdulhadi Tamadu?
Alhaji da Hadi ta Mado dai bakin gwargwado ba abin da za mu ce masa tsakaninmu da shi sai dai fatan alkhairi. Domin bawan Allah nan shekara ta kai nawa. Ba ma ya kusa da mu, amma kuma yana kula da al'amuran. Duk wani motsi namu a kunnuwansa, duk wani motsi namu a idanuwansa. Duk abin da ya je ya zo kamar yana gurin ake yi. Ba abin da za mu ce da shi sai fatan alkhairi, sai Allah ya masa abin da yake al'umma na alkhairi.
To, ma Nura, a matsayin ku na jagorori na wannan unguwa ko na wannan yankuna da ke unguwar Bacirawa, an sani cewa duk inda aka ce akwai matasa da yawa, za ka ga akwai rigingimu daban-daban. Wata two fighting ce, wata kuma ƙila tsakanin layi da layi ne, wata kuma ƙila tsakanin unguwa da unguwa ne. Ya kuke ji in kuka ji irin wa'annan fitintunan suna faruwa a cikin unguwanni na Kano?
To, ai wannan al'amari don Allah ba wanda yake jin daɗinsa. Su kansu masu yin ba daɗinsa suke ji ba. Sai dai kawai illa iyaka abu ya zamanto kamar na masifa. Sai dai mu ta addu'ar Allah ya yi mana, Allah ya ɗauke mana shi.
An sani cewa duk wanda yake rigima, inda zai yiwu shi karin kanshi, inda so samun shi ne ya batta ya dinga shiga mutane kamar yadda kowa ke shiga. A matsayin ku na jagorori, ko in ce uwayen tafiya, menene kiran ka ga sauran matasa gaba ɗaya na faɗin jihar Kano da suke wa'annan fitintunu? In aka ce an baka dama ga su gaba ɗaya, wace nasiha za ka yi musu ko jan hankali?
Nasiha ce dai wadda bata wuce ka gaya wa mutum gaskiya ba, mutum ya kula da yau ɗinsa don gobensa. Saboda ita rayuwar, ai idan mutum yana auna ta a mizani, ta nan fa ta aro ce. Akwai dimin da'iman da za a je a tarar. Idan mutum ya ɗauki ta yau ita ce dimin da'iman, to gaskiya bai yi wa kansa hikima da dabara ba. Illa iyaka zaman lafiya shi ya fi komai daɗi a rayuwa.
Na'am. Ma Nura, an sani cewa duk in aka ce jagoranci, za ka ga abu ne mai wahala ƙwarai. Kuma za ka ga mafi yawa unguwanni wasu sukan ɗauki matakin yin sintiri, wasu sukan ɗauki matakin ƙila zannawa da jagororin unguwa kamar iyayen yara domin su kawo ma unguwarsu zaman lafiya da ci gaba. Akwai wani abu da kuka yi mai kama da wannan ko kuke shirin yi a nan gaba?
Eh, a wannan ɗin ma duk ana ta ƙoƙarin yin haka. Ana ta ƙoƙarin yin haka, amma shi al'amari ne kawai idan Allah ya kawo shi, to sai kuma a jira lokacin da zai matsar da shi. Eh, addu'a da komai ana yi, kuma ana ta zama da iyayen yaran nan, ana yin abubuwan da ya kamata na gyara. Sai dai fatan Allah ya kawo mana sauƙin kusa.
To ma Nura, muna godiya wannan hidima da aka yi, yadda ka tara wa'annan jama'a lafiya, Ubangiji Allah ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya, albarkan manzon Allah.
Amin dan alfarma
Kuma wannan amarya, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya da ita da wannan angonta, Albarkan manzon Allah.
Amin, dan alfarma.
Jamilu Baushe sunana, ɗan autan Malaba na garin Katsina. Ma Nura, muna godiya.
Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Masu kallon mu da sauraron mu nan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Kamar da kuke gani dai, muna wurin wannan ɗaurin aure na gidan Ma Nura Gwammaja, kuma ga mu tare da ɗaya daga cikin ainihin jagorori, ko a ce aminai na wannan uban amarya. Ɗayar ko kuma ne maka barka da wannan lokaci.
Masha Allah.
To ba tare da ɓata lokaci ba, tunda kai wasu ba kowa bace a cikin sanar ɗinmu, kowa ya ganta ya san fuskar sarkin dawa Ɗahir Koko ce. Ka san ana cewa Duk in aka yi aure za ka ji ana yi ma ango da amarya nasiha su yi haƙuri. Wace nasiha ya kamata a yi ma wannan ango da amarya a matsayin ku na uwayen wannan amarya?
Nasiha dai za mu ce dai zaman aure zaman haƙuri ne. Ka ɓata mata, ita ma ta ɓata ma. Duka sai an tare an yi haƙuri. To duk wanda aka ce yau ya ce zo mu zauna, ya ce zo mu ɓata, wanda ce zo mu ɓata, ya ce zo mu zauna. To muna yi musu fatan alkhairi, Allah ya inganta wannan aure, Allah sa abokiyar ƙarshen rayuwa ce.
Ɗayar Koko, ta ɓangaren abubuwan da suke faruwa ko a ce fitintunun da suke faruwa. In aka yi maganar farauta, an sani ɗan farauta daban, ɗan daba daban. Amma wani lokaci ‘yan daba sukan shiga rigar farauta su yi amfani da rigar farauta su ɓata ma ‘yan farauta suna. Wani kira gare ka ko wace nasiha gare ka ga faɗace-faɗace da suke faruwa a wannan yankuna namu?
Mu dai abin da za mu ce, muna so abin da muke fata Allah ya ba kowa tunani, dogon tunani, da kuma abubuwan da muke so Allah ya sa kowa wannan abu da yake a haƙura a bashi a daina, don ba alheri ba ne ba. Yau wancan ya tafi, yau ka kai ɗan uwanka, in ka kai wancan ka kai ɗan uwanka. Tunda aka ce an daina faɗan farauta, kuma ai faɗa ya ƙare. Don kana faɗan cikin gida, ɗan uwan in ka kai ma ɗan uwanka za ka kashe.
Haka.
To kaga ba shi da fa'ida. Kuma ba Allah ya gani ba so muke ba. Duk inda ake wannan ba so muke ba. Duk wanda za mu gaya ya ji, za mu gaya mai ya yi haƙuri ya daina da Allah dan Annabi.
Akwai wani mataki da kuke ɗauka ko ta ɓangaren sintiri ko haɗuwa a matsayin ku na uwayen yara na wannan unguwa don ku kawo ma ita wannan unguwa ta ku zaman lafiya? Tunda duk inda aka ce ana fitina, za ka ga takan taɓa karakter mutanen unguwar. Kamar 'yan matan da ke cikin unguwar, mutane za su ji tsoron zuwa zance wurin saboda gudun kar a yi ma wani rauni ko wani abu mai kama da wannan. Akwai wani mataki da kuke ɗauka ko za ku ɗauka nan gaba don daƙile irin waɗannan abubuwan da suke faruwa?
Gaskiya ne wannan, muna ɗaukan mataki sosai, tunda duk wanda muka isa da shi muna gaya ma gaskiya wannan hanya ba hanya ce mafi alkhairi ba. Ya kamata in dai zai yarda ya bi mu, mu mu'amala da shi, to sai ya daina wannan harka. Tunda ba ta da alheri, ba ta da wani fa'ida a kai. To muna musu fatan dai in Allah da duk wanda muka isa da shi muna gaya masa ya yi haƙuri ya daina, tunda ba ta alheri. Tunda menene me ci gaba? Ai ba ci gaba a harka. Duk wanda ka gani yayi ba ci gaba ba ne ba. Tunda me ci gaba, yau ka kai wancan, yau wancan ya mutu, to me amfanin ta? Ko kuma kai kanka da kake yin harkar nan, hankalinka ba a kwance ba, baka zauna gidanku ba, kai ma baka zauna gidanku ba, to me fa'idar ta? Kaga ba ta da alheri. Ya kamata ina jan hankalin su dan Allah na dukkan mai wani abu dai zai ji kiraye-kirayen da ake na al'umma Annabi, dan Allah dan Annabi ya haƙura ya daina. Sai ba wai kan mu ba kanmu, dukkan ta kuma ai ba san abin take ba. Yau in an ce kullum hukuma tana ma ziyara a gidanka, abokan rigima suna ma ziyara a gidanka, baka samu zaman lafiya ba, ina nutsuwa take?
Kullum ba natsuwa.
Kullum muna ja musu kunne dai, muna gargaɗar su akan wannan. Mutum ya zo in farauta zai zo ya farauta. Farauta yanzu tunda an ce ba a wala, ko ina zaka je kai farautar ka. Ba inda ba, duk inda ka sani duk duniyar nan yanzu ba inda ba za ka je kai farautar ka lafiya ba. Ka je kai lafiya ka dawo lafiya.
To a
Mu ne musu fatan alkhairi. Allah ya sa su gane su daina.
Na'am. To a ƙarshe, Ɗahiru Koko, wani fatan alkhairi za ka yi ga Alhaji Abdulhadi Tamadu, wanda shi ne kusan a ce jagora ko limami na wannan shiri da ake yi yanzu haka?
To mu dai ba abin da za mu ce mai dai mu ce ma Allah saka mai alheri. Allah ya ji kan iyayensa. Kuma Allah ya ma albarka, Allah ya damu da shi lafiya. Abin da ya je nema kuma Allah ya inganta ma, Allah ya bashi. Allah kuma ya damu da shi lafiya. Abin da za mu ce kenan.
Amin saboda Allah. To muna masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Kamar da kuke gani dai ga mu a wannan ɗaurin aure na gidan Malam Nura Gwammaja. Kuma ga mu tare da waɗannan uwayen amarya, insha Allah za ku ci gaba da jin gare su. Mu ne maka barka da wannan lokaci.
Yawa, muna da barka da zuwa.
Da farko za mu so mu ji tare da wa muke.
Sunana Malam Murtala.
To, Malam Murtala, ga shi yau kun ba da auren wannan ɗiya taku.
Gaskiya ne.
Kuma an sani cewa duk inda aka ce aure za ka ji iyaye suna cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wace nasiha ya kamata a yi ma ango da amarya game da abin da ya shafi wannan haƙuri da kullum ku iyaye kuke cewa a yi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan amarya tamu Allah ya kawo mu kamar yau muka zo ɗaurin auren ma Nura, gashi yau shi yake bayarwa shi ma. Kuma wannan amarya muna mata fatan alkhairi da miji. Zaman aure dole sai da haƙuri.
Dole sai da haƙuri. Duk inda za a haɗu mutum biyu a ce an zauna ba, dole sai wani ya yi haƙuri da wani. Harshe da haƙori ma sabawa ake. Kuma wannan amarya mu 'yar mu ce, mu muka ba da ita. Kuma muna yi mata fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, su yi haƙuri da juna kamar yadda suka aura su ma su aura wata. To wannan shi ne.
Ta ɓangaren abubuwa da suke faruwa, crisis da suke faruwa a cikin jihar nan tamu ta Kano, ɓangarori da dama na unguwanni, akwai wani tsokaci ko nasiha ko kira da za ka yi ga matasa 'yan uwanmu game da abin da ya shafi irin wa'annan fitintunu?
Gaskiya. Wallahi ɗan jarida, ni kaɗai in ne sallah addu'a nake. Ni kaɗai in ne sallah. Wannan unguwar da kake gani nan mun yi matari baya da shi tun lokacin Abacha. Na sha barin a nan tun daga can nake tawa ƙasa in zo nan muke matari.
In za a tafi farauta a
Sai da ya kasance duk inda muke matari da nan da Tudun Fulani ko ina ina da makamai, ba sai na taho da makamai na daga gida ba.
Ko ina da kayan farauta ka kawai ta yara.
Yauwa, zan sawo dogayen kaya in ce da malam unguwa na tafi, in zo in ɗauki kaya na in tafi farauta. Tun ana yi haka za mu zo a sinke, za ka so kayan ka ajiye nan, ina da sanda da barandami, can ma ina da su.
Kuma Nura, a wannan lokaci kan ku haɗe yake, ba wata fitina?
Ai haɗe muke.
Daga can za ku taso ku zo nan a yi da abin da za a hankali kwance.
Ina gaya ma. Ai lokacin da ake sannan ta ci ba ta ci ba, akwai wanda in ba su zo mun sha zuwa ma a ce an fasa yawon saboda su wane su wane ba su zo ba. Mota ɗaya biyu muke yi. An muka zo muna ɗauko sun buka bayan ƙofar bai bayan masallacin Idi. Haka za a biya ₦40 40 daga nan har Talatar Kanya. Mu tafi nan Babura, duk inda ake zuwa haka muke biya.
Ya kake jin ɓacin rai?
Duk wanda yake fitowa in ya fito, in ma in ko ya zo ba shi da kuɗi, an san duk sati yana zuwa. Hakan nan za a ce ya hau mota.
Ya kake jin ɓacin rai da damuwa idan ka ga wa'annan abubuwa da suke faruwa, kuma saɓanin ku a can baya ba haka yake ba? Ka ce daga Tudun Fulani zaka taso Kana da kayan ka can nan kana da kayan ka.
Daga can Rafin Malam. kusa da filin jirgi.
Ya kake ji idan ka ji wa'annan fitattun da suke faruwa a yanzu a cikin yankunan wa'annan unguwanni?
Ai ba daga cikin Fulani nake ba, daga ni kusa da filin jirgi nake.
Kusa da filin jirgi.
Tun daga can nake tahowa. To gaskiya wannan abu baya mana daɗi. Dan tun da aka daina rigingimu ko ina muke so ya dama rigima ai ba santa ake ba, dole ne yake sawa ana yi.
Aka zauna lafiya.
Wallahi ko ina jihar Kano na so muke muke an zauna lafiya. Duk iya gudunmuwar da muke bayarwa da addu'a da wanda muka isa da waye da shawarwari, duk muna yi dan a zauna lafiya. Dama can faɗan kan dole ake yin sa. To kuma aka zo aka ce a zauna lafiya, daga baya kuma aka kirkiri wani wanda da tare kake da shi, yanzu sai ga da shi ne yaran unguwarsu wanda tare suke da can iyayensu da kakanni, sai ga yanzu a junansu suke. Wannan abu muna ta addu'a Allah ya haɗa kan duk wani mafarauci, Allah ya kawo zaman lafiya da ci gaban rayuwa.
Amin saboda Amin saboda annabi.
Kwarai ko, wannan shi ne.
A ƙarshe, wani fatan alkhairi za ka yi ko wani godiya za ka miƙa ga Alhaji Abdullahi?
Alhamdulillah, gaskiya iya bakin ƙoƙari mu dai muna yaba masa duk abubuwan da ake yana can kamar da shi ake, kamar ma da shi ma ake yi, inda dai dai yana turuwa duk abin da ya faru ya ɗau nauyin a zuwa abubuwa, kaga da shi ake yi. Kuma Allah ya saka masa da alheri, shi kansa yana ba da gudunmawa wajen zaman lafiya da ci gaban matasa da wanda suke harkar farauta da wanda ma suke shiga mafarautan bayi suke ba, inda duk unguwa in kaje zaka samu wanda suke ra'ayin farautan bayi suke ba, amma da su ake yi. To duk yana ba da gudunmawa a wannan, kuma suna taimaka addu'a, mu ma muna mu addu'a da fatan alkhairi, Allah ya kawo ma ci gaba na rayuwa da samun sa da komai, ya ci gaba da ɗaukar nauyin wannan al'amuran da yana nan da yana can din. Yau to abin da muke fata.
Malam Murtala, muna godiya.
To Allah ba mu nasara.